Ba a hayyacinsa yake ba. To alhamdulillah, ai gashi nan an zo wurin, an zo gurin, an zo gurin da muke ta faɗakarwa, muke ta nasiha, muke ta so ƴan uwa su fahimta, su gane, su yi malam uzuri, su yi malam uzuri. Suka ƙi, kowa ya shiga, kowa ita akan fahimtarsa ta banza, ta wofi, ta zalunci, ta dabbanci, ta hauka. Yau gashi nan an zo gurin. Iji da yanzu duk taurin kanka, duk abin da za ka yi, dole kai da cewa malam kasancewa abin da muke faɗa a baya ɗin nan shine gaskiya. Malam ba a hayyacinsa yake ba, malam ba a hankalinsa yake ba. An zo gurin. Bari ga muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na riga na gama fahimta. Tun ran da malam aka zauna da shi muƙabala, ya zauna a wannan kujerar tasu, aka yi abin da aka yi aka bai, tun daga lokacin, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka juya da malam. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gane ko ba gane ba, tun ran da aka zauna ma zaman muƙabala, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen nan sun riga sun gama yin shirkar da za su yi, sun gama yin tsafin da su yi, duk abin da baka tsammani sun gama yi a wannan zaman. Kuma tun daga wannan ranar, billahi allazi la ilaha illa huwa, kwakwalwar malam ta juye. Duk abin da malam yake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, bayan kansa ba ne. Duk abin da malam yake yi sabanin hankali ne. Duk abin da malam yake yi sabanin karatu ne. Duk abin da malam yake yi sabanin abin da shi ya koya mana ne. Amma muka kasa gane wannan karatun, da jahilanmu, da malamanmu, da yaranmu, da manyanmu, da tsofaffinmu, muka kasa ganewa. Har yau har gobe muke kallon malam mai hankali, abin da duk yi shi ne daidai. Muka kasa yi masa uzuri, muka kasa tausaya masa, muka kasa neman mafita. Kowa ya banda daga mai cewa malam an ce, idan ka ce malam an jefa, tabbas malam jefaffe ne, dama a baya na faɗa, amma kai ma jefaffe ne. Domin a Ashabul Kahfi, billahi allazi la ilaha illa huwa, gabaki ɗayan mu jefaffu ne mu. Abinda malam, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, kai ma jefaffe ne. Saboda kai ma baka yi abin da ya kamace ka ba akan kanka, baka yi wa malam insafi ba, baka yi masa adalci ba, baka yi masa halacci ba. Wallahi duk ɗan Ashabul Kahfi, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna tabo a goshin mu, domin wallahi bai malam halacci ba. A matsayin Ashabul Kahfi da take da mago akalla mafi karanci miliyan 10 a Najeriya. Ko rantsuwa ne baka fara, ɗan Ashabul Kahfi akwai tsabar sa ba a duniya, a Najeriya kaɗai mutum miliyan 10. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya jihar Kano kaɗai, billahi allazi malam yana da magoya da sun kai miliyan 10. Amma bai mu tare yuyu, tare tsintsiya bashara, tare mahaukata, mun kasa bayyana gaskiya, mun kasa gaskiya. Yanzu dan Allah, dan manzon Allah, bawan Allah, ka kanka adalci. Duk abin da malam ɗin yake yi wanda ya saba da hankali, a ce ka kasa ganewa, ka kasa uzuri. Ya za a ce mutum kamar malam, duk wani masoyinsa ya sa jan biro ya yi cancel ɗinsa, ya ce maƙiyinsa ne. Duk masoyinsa, duk makusancinsa ya sa jan biro ya cancel ɗinsa, ya ce maƙiyinsa ne. Kuma kai kana kallon wannan hankali ne ke yin sa, halinsa ne haka, saboda rashin adalci. Yanzu dan Allah, dan annabi, a ce malam kamar kai, duk mutumin da ke cikin masifa, duk ƙarshen mutuncinsa, billahi lazi yana nutsuwa ya jawo nasa su zo su shi gaba. Malam ya kalli Musa Alƙasumi, shi da shi sun yi fatta da shi a gidan yari, cewa ba shi ba shi ba ruwansa, baya so shiga cikin kisan, ƙyale shi. Askiya da ke kaninsa, a dalilin malam Askiya ya shiga Kwankwasiya. Ai kowa san Askiya a rufin asirin arziki. Me ne a Kwankwasiya ana tuwa? Mutum da ke gwamnati, gwamnati mai zaman kanta, wanda ake turo masa kuɗi ya aikin alheri, ya gina makaranta, ya yi bohol, ya kaza, ya kaza, ya kaza, me zai a Kwankwasiya? Me za shi? In ka ba Askiya mukamin Kwankwasiya, me zai masa? Amma saboda me shi Kwankwasiya har gobe? Saboda malam shi Kwankwasiya. Amma sai da aka waye gari malam ɗin nan shi ma ya ce ba ruwansa. Yace ƙarshe bayan an zaɓe, malam ya ce duk wanda bai yadda ba wani ɗan kafin mukami ba, bai yadda ba. Wannan hankali zai wannan? Su malam Bazu, ire-iren su, dukkan kiɗan su, kowa sai da aka yi lokacin da ya koma baya, ya ja gefe, ya tsaya, ya zara ido. Saboda ya kasa samun goyon baya a gurin malam. Ka ce wannan hankali ne? Duk waɗanda suke makusantan malam, wanda dare rana suna jikin su, irin waɗanda muka sani ɗin nan, irin su Jiyali, irin su Alhaji Murtala, da ire-iren su ga san da wanda ba dare ba sa jikin su, gaba ɗaya ya ce maƙiyinsa ne. Ka ce wannan hankali ne zai shi? Duk wani malami da ya gawurta wanda ibi Malam Abdul Jabbar saboda kiran da yake yi gaskiya ne, ya bi shi a faɗin Najeriya, ba faɗin duniya gaba ɗayansa, gaba ɗayansa ya ce maƙiyinsa ne. Ga ya mun waye wane ne a cikin malaman nan wanda Malam Abdul Jabbar ya ce masa, yake kansa a masoyi? Duk wanda ka sani a malaman sun yi fattar shi. Akwai wanda suka zage zage shi, irin su Malam Bashir. Ka duba ga irin shi kusanci da malam da shi, amma sai suka zage. Ka ce wannan hankali ne ishi? Hankali ne zai wannan dan uwa? Fi sabilillahi, ka kasa komawa gefe ka nazari. Duk wani datti da ke jikin malam, ka duba ga, bari ga muku, hatta fa irin su Zanna, ka duba ga irin alakar malam Zanna, sai Zanna ya koma gefe, shi ma ya koma maki. Ka duba irin su Kulkul, ka duba fa irin su Malam Ibrahim Kulkul, irin su wani ba duk kusa suwa kuma wani fa malam akallan maki ta ce ma an ba su miliyan 100 akan shi. Hankali zai yi wannan? Ku duba irin su mai fata, irin mai fata, sarkin sa ma almajirinsa, amma ku duba wani da ƙarshe sai dai kuma shi ma maki ne. Duk wannan hankali ne zai wannan abu? Ba ga ɗan uwansa ba, ba ga abokansa ba, ba ga almajiransa ba, ba ga yaransa ba, ba ga kowa ba, kowa kuma maki. Sai wa'anda aka tabbatar ma ta ɓangaren ma ana zargin su da kiyayya a gurinsu, irin su wa suna Alkawa, irin su Shiru Buna, irin su ne a jikinsa, wa'anda maganganu sun furta marasa kyau akan a kiyayya, amma kuma su jawo. Duk waɗanda suke marasa amfani bara gurbi su ne a gindinsa, kuma su Idrisu.
Kuma ya kore kowa. Ya za a yi a ce hankali wannan, a ce mutumin da yake da magoya baya muƙaddara miliyan 10 ɗin nan, a ce yau kana mu'amala da mutanen da ba su fi mutum 15 ba su za a gani kamar kima da daraja irin ta malam, a ce kotu wai su nafsu zakiya, wai yara yungu yungu wasu za a gani, wasu suna zagaye, kuma ce wannan hankali yake sa. Ku duba irin halaccin da Barista Hashim Fagge yayi malam. Ku duba ya baza ya wasa aka yi aka ransa akan sa, kuma har yanzu akan sa makiyansa ne. Ku duba irin gudunmuwar da Injiniya Abdullahi Waro ya bayar da kuɗin sa da lokacin sa, ya bar kamfanin sa ba komai ya tare akan yaya da zai iya rashin dukiyarsa gaba ki akan malam, a gurin malam makiyansa ne. Duk waɗannan abubuwan to inda ma hankali ba zai kawo irin sa mai asasu, irin su mai asasu, irin su gasu nan, gasu nan, gasu nan, gasu nan, duk almajiransa ya kore musu, ya ce makiyansa ne su. Duk ɗalibansa ya kore, makiyansa ne su. Duk wanda zai zo masa da abin da zai wanda shi na gaskiya, shi kuma zai mai da abin ya sama da ƙasa, sai wanda zai ƙara dilmi da shi a cikin halin da ke da shi da bi. Haka aka lokacin nan Sarki Yola ya kafe ya nace sai yayi cross examination, an ba shi shawara, an yi magana da shi, lauyoyi sun ce kar in ce sai yayi. Duk a wannan mutane suna kallon cewa abin da ke hankali ne, kuma kowa ya san cewa malam ba tsarin malam ba ne, malam tsarin shi ne ya yadda da ilimi, yana tura ilimi ga ma'aucinsa. A makaranta yayi mana karatu da aka zo ana maganar wa'annan hadisan da aka jingina manzon Allah cewa in ka sha, in ka ci ajuwa ba ajuwa ta maganin guba, in ka kaza, malam sai da ilmin karatu ya ce kowanne hadisi sai da ya tura shi a ɓangaren sa, geologist, psychologist, wane ne legist, duk malam iya ba ce ko bincike ya ga abin gaskiya ne. Izo bai na kuma cewa wannan maganar da aka jingina manzon Allah ƙarya ce. Idan da malam bai sanan duk mas'alar da tun da ke malam a kotu sai nasara, sai su suka nasara nan lauyoyi ke ɗaukowa ake tura kotu sai shari'a nan kuma isa nasara. Amma a waye gari malam a wannan yanayin ya zo ya yi banin ɗin lauyoyi gaba ke ce a'a shine lauyan kansa, shi zai kare kansa. A kana kallon wani abin hankali ne? Dan uwa, ka tsoron Allah, ka tsoron Allah dan uwa, ka gane wannan mas'alar da tuntuni kake cikin shekara shekaru halaka ce. Yawa, ka gane cewa duk abin, wallahi tallahi, duk mutumin da malam ya ce makiyinsa ne, to shine kuma sosai lamba ɗaya. Da mun gane da malaman cikin mu da almajiran cikin mu mun gano cewa malam abin tausayi ne, abin da yake yi ba in ka kasa ba ne, mun zo mun dunkule, billahi azimu da ba a kawo halin ba. Amma kowa mun haukace, an je shi malam mu an je mu malaman cikin mu sun yadda eh malam ya ce makiyina ne, na kuma gefe. Masu kuɗin cikin mu sun yadda eh malam ya ce makiyin sa ne, na kuma gefe. Almajiran cikin mu mun yadda cewa malam ya ce makiyina ne kai, a kuma gefe. Mahaukatan cikin mu da masan kowa ya yadda aka shi isa ka fita dari, kowa ya kuma gefe, kowa yake kallon malam a laifi, kowa yake kallon malam yau ka kalle shi a abin tausayi, ka tausa cewa wannan abin da yake yi ba yin kansa ba ne. Ko wani an juyi da sama ta kuma ƙasa. Hatta fa a mas'alar masallatan fa sai da aka waye gari malam ya ce ku ƙyale su, ku rabu su, kada wanda yake ubba masallatan nan su ƙwace masallacin, ni in na fito na karɓa. Duk wani abu da za a fito zanga-zanga aka shirya za a yi zanga-zanga, ɗan uwanmu ƴan Shi'a suka shirya suka yi banoni, malam ya da cewa ba da yawunsa ba, bai yadda ba. A kuma gefe aka zauna. Duk wani abu da za a yi wanda zai motsa al'amarin nan ba fito kuma kota, malam zai sa har baki ya rusa shi, ya rusa kenan. Daga ƙarshe ƙarshen nan haka aka yi mas'alar takuta. Kuna kallo malam yanzu ya rusa zagayen takuta, wanda shine muke fitowa muke ganin kamar hatama, muke jin daɗi, mu zaga mu shiga da mu fituna a kalli mu a duniya, mu daga fituna mu dawo zuciya mu ta fari. Malam yayi barin ɗin zagayen takuta. Ƙarshe ma zikirin Riyadul Janna da ake yi din sama malam ya dakatar. Wai amma duk wannan abin da ke faruwa saboda rashin adalcin mu, saboda rashin adalcin malam, wai mu kasa gane cewa malam akwai matsala, ba yin kansa ba ne, mu tusa masa, sai mutum muna zagin sa, sai mutum muna aibata shi, sai muna jin haushin cewa kowa yana kallon irin kusancin da yake tsakaninsa da malam. Yau malam ya ce miki ba za in koma gidan ya kishi. Fi sabilillahi, magana ta Allah, magana ta manzon Allah, anya mun yi kan adalci, mun adalci. Kowa abin da yake kamar ni malam to duk girman ka da yake kallo akwai na sama da kai ninki dubu, ya ce shi muke sai ya zai yau dai duk kusancin ka da malam, duk da malam, wa'annan ƴan uwan suka ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, ga irin mahal da ya musu su da shi sun sha su gabza ya gaya mu cewa ba ruwanku da ni, ba ruwanku da shi ta ku ƙyale ni zan mata. Kuma duk abin da malam yake shirme ne. Wata a rubuta takarda 4,000 shirme ce, cross exam da malam shirme ne. Kuma dama an gaya mana Barista Hashim ya fito ya faɗa in an yi kaza kaza yi, kuma in za shekara 1000 malam yana cikin gundun, kuma shi ya yarda da haka. Kuma kace wannan hankali ne ke yinsa. Dan uwa, ka kasa kallon wannan, ka yi wa malam uzuri. Wallahi tallahi da kowa ya fahimci wannan matsalar, don malam ya ce ni makiyanka ne, ya faɗa su miliyan sai ne ya faɗa wanda fika mun fahimci wannan abun ba hankali ba ne. Kuma wallahi wallahi tallahi nan ɗin Allah mun fi kowa, mun fi malam hauka kadin mu da malaman cikin mu da almajan cikin mu da attajiran cikin mu da kowa cikin, wallahi tallahi mu ne mahaukata fi malam. So mi ba zai wace a biyu a gulɗi ba, ba zai wace misali malam da aka juyar da hankali cikin al'amarin wannan kai ma mu ma an ya juyi. Ya kamata mu fahimci abu ɗaya, mu gane cewa mu zo mu zauna mu taru mu ce to malam ba gaskiya magana abin ba ya yi saban hankali. Duk abin da malam yake yi ya saba da hankali. Duk kurkurun mu, duk taron mu, duk zaman mu, yaya za a yi malam fito mutumin da addu'a Malam Ibrahim Kulkul aka zo aka haɗa addu'a za a addu'a nan, amma malam ya nuna baya son wannan addu'a da masa addu'a da shi da wa'in suke cikin sa kuma magana suke ci suke ji. Kuma.
Mutum ya cewa malam yana yi ne kawai da ransa da lafiyarsa gargaro. Habba, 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 mustahil aqlan, mustahil aqlan. Ya kamata ilimin mu ya amfane mu, ya kamata shekarun mu su amfane mu, ya kamata kwakwalwar mu ta amfane mu. Kowa da ilimi ya kamata ƙwaƙwalwa ta amfane mu. Wannan abun ba a taɓa a duniya, wallahi ba a taɓa ba. A ce yau mutum ya kore maƙiyansa miliyoyin da ba su ɗaguwa din kallon kowa a maƙiyi, makusantansa wanda suka ba da jininsu, suka ba da ransu, suka ba da lokacinsu, suka haƙura da kasuwa, suka haƙura da ɗan uwansu, suka haƙura da iyalansu, suka haƙura da iyayensu, suka haƙura da abokansu, suka haƙura da duk wata mu'amala, suka tare a gindinsa, suke rayuwa ta haƙuri ta babu dan shi gaba ɗayan su. Malam yanzu a gurin ya zo ya ce maƙiyansa ne, kuma su ɗin yanzu sun yarda cewa eh, malam a hayyacinsa yake, eh, malam ya ce mu maƙiyansa ne, da aka mu kuma gefe. Sai kowa ina kawowa malam ne masa kaza, ne masa kaza, ne masa kaza, amma yau ice maƙiyansa ne. Ya ila alimi, saboda girman Allah, a ce har yanzu hankalinmu bai dawo cikin ba, hankalinmu bai dawo cikin ba. To dai yanzu gashi an zo gurin, an zo gurin da ko ka ki ko ka so, ya kamata ka san hankalinka idan jikinka a samu fita. Mu zo gaba ki ɗayan mu mu fatali da wancan kanin namu, mu tausaya malam, mu tsoron Allah. Malam ya mana abin da billahi allazi la ilaha illa sai mun zo na shi na kiyama, domin malam shi ya shi ceto mu daga gaɓar jahannama, ya kawo mu jannatul firdausi. Muka tsundum tsundum a cikin soyayya ta ƴaƴan gidan manzon Allah wanda da ita mutu. Dama muna son su, amma ba mu gane su ba sai tunanin malam. Malam ne ya karya ƙauren Khaibar ɗin gidan manzon Allah a wannan karnin ake cikin sa. Kowa iso tsundum ya baka da baki, sai dai suka magana da ƴaƴan manzon Allah. A ce wannan bawan Allah sanan gabaki ɗaya mu duk wanda suke kuka suke ganin malam ya faɗi ba, arzikin sa suke ci ne, arzikin sa, arzikin giyar da ya kunkwada mana ta ƙaunar albaiti. A cikin waɗannan waɗanda muke wannan kukan, malam ya ce makina malam ya har gobe baka ce ka daina san albaiti ba, kuma sai jawo ka cikin ɗakin, baka ce ka fita ba. Kuma har gobe har jibi in za a yi maganar malam nan kana ciki, kuma duk duniya kallon zai kai dan Ashabul Kahfi ne. Dan uwa, me yake maka? Mu tsoron Allah, dan Allah in ba magana ba ya kamata mu gane, mu fahimci cewa malam abin da sai ne, malam abin da yake yi ba hankali ba ne, abin da yake yi ba yin kansa ba ne. Na rantsi da girman Allah, na faɗa, na faɗa, duk sanda Allah ya fito mana da malam ya dawo haicinsa, na rantsi da girman zatin Allah, duk wannan abin da yi, na rantsi da Allah sai ya gaya maka shi bisa mai ba, wallahi sai ba, wallahi tallahi sai da Allah ya malam ko rubuta ku aji, malam sai ya kayyade ina buwa ni na kaza, billahi allazi la ilaha illa abin da yake yi, billahi allazi la ilaha hankali ba ne. Kuma sun duk idawo haicinsa, wallahi alazimu zauka maki, zauka maki. Dan Allah, dan manzon Allah, ina kira babban murya akan gabaki ɗaya ɗan kafa wanda duk Allah ya sa ya ji wannan nawa ya tura. Ina kira gabaki ɗaya mu da malaman mu da jahilan mu da masu kuɗin mu da almajiran cikin mu baki ɗaya na malam, mu ture wancan zancen na maganar malam, mu dawo kai yanzu magana ta gaskiyar magana, abin da ake gaya gaskiya ne fa. Tunda yau an waye gari malam yanzu ta bayyana a fili, ta bayyana a fili, malam ga maganganun sa tattauwa, aikinsa ya nuna kan zuƙonsa a juti ko wallahi har a bayan ma, wallahi ni na je, mun je ba ɗaya ba, na je har kurawa na ga malam. Na rantsa da girman Allah, billahi la ilaha illa huwa, tun da farko farkon sa wallahi na gano akwai a tattar malam. Amma ba ga mutum zai zo ku yi magana da shi ta hankali, ya ce ma kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kana ganin a'a wannan magana yake da hankalin, a'a mai ta'allimi fa ya gama da wal junun fununu. Su wa'anda suka wani abin da ilimin sa ai in suka haukata malam Abdul, kowa ya gane cewa eh ta taji to ai an za a shi sa a haka za ka cikin hankalinsa, ga riga ya sa, ga shi bulbul ya ja, za ku magana da shi, amma kuna magana da shi yanzu yayi da kana tafiya zai zo tafiya kawai kai a cikin hankali zai zo nan. Sannan duk wanda ke da kima da daraja da girma a gun malam gaba kabdin sa yanzu, kabdin da malam gaba ki da yayi barin din su, ya ce mai sun kuma gefe. Sai wanda bai kamata ba ce shi yanzu nafsu zakiya kamar girma ɗauka irin ta malam, abun kunya ne a ce billahi lazi a duk wani lamarin malam an ga nafsu zakiya a ciki nawa yake ko da kuɗin ɗansa. Ai masoyansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai masoyan malam da billahi azim sun suke malam ya fi sanin abin da zakiya ke malam, billahi la ilaha illa huwa. To mun san zakiya zai kallon abu wanda suka ba malam jinin da ransu, suke son tsakanin da Allah, sun da kai su sanda aka zo aka mamaye gidan malam da bindiguri mai da ne duk waɗannan na cikin sa Alai Sunusi, sa Ali Mutala, su Jiyali, su waye Ali Nura, su waye su wannan da su fara mara cikin gida suna ji suna kallo ga bindigu ga wannan, kuma sun rasa malam ransu. Amma yau malam ya ce musu bakiya, kuma saboda girman Allah kai wannan abin sai hankali ne shi haba. To in ko wani abin malam yake yi da haka, to malam wani mutum ne? Wallahi tallahi da Allah bai kai shi wannan mukamin da kai shi ba, da wannan abin da malam yake yi han ina sanin sa, wallahi tallahi da bai hau wannan kujera ba, wallahi da bai hau ba, wallahi da azim ba da bai hau ba. Mu tsoron Allah, mu sani Allah zai mu, mu sani inda gaske muke. An zo lokaci a zo shugabanninmu su zo su haɗu a zauna a yi magana da ya kamata, a yi duk abin da za a yi, mu ba da jinin mu duk a cikin mu ɗin nan yau inda a ce wani daga cikin mu ne aka kama shi a dalilin malam, da mun ga abin da malam zai kai mu kowa san wannan al'amarin. Haka ƴan uwa, hankalin mu ya dawo jikin mu, mu tsoron Allah. Mutane su haƙurƙurtar da zuciyarsu, su gane cewa duk mutumin da malam ya jarraha kan ina ne, wallahi tallahi ba kansa ba ne, billahi allazi la ilaha illa hankali bai al'amarin ba. Dan adam mai numfashi mutum a ce ya kore kafatanin duk wanda ya yunkuro da soyayyar ƙauna da jininsa, wa malaki ba kuɗi.
Yanzu duk irin su ko su jiya su mu suke ba su na suke ɗauka kashe mutane, irin su injiniya da suka fito miliyoyin kuɗi, irin su ba za su ɗauko maka shi ba. Yau an waye gari hatta ƴan uwan mu ƴan Shi'a, kuna kallon irin hidimar da suke malam a yanzu da ina tsoron nan, ba wata firka take malam hidima irin su. Amma me bai ga Malam Ibrahim Zakzaky ba? Ya ce maki ne, ya ce me ɗinsa, kuma zancen ya dago Malam Ibrahim Zakzaky. Amma da shi Zakzaky mai hankali ne, mai ilimi ne, yayi fitar da magana waɗanda ma suka kawo masa magana sai da ikwabe su. To shi ya san karatun inda yake. Duk wanda yake cikin wannan gidan, bari ga muku, billahi la ilaha illa huwa, musamman malam dama duniya ce ba kansa, duniya ce ba kansa ba. Yawa, Isra'ila ce ba kansa ba, Saudiya ce ba kansa ba. In kun san irin biliyon kun suke kashewa a kansa, su a sarasa ma da yanzu addu'a ce kawai ta kashe ka. Duniya ce a kansa ba, numfashin sa suke so bai so sun fahimci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kusan a yanzu a duniya makaci wallahi ba malami ɗaya da suka karanta suka gano cewa wallahi zai mamaye duniya da kiransa irin sa. Billahi azim, in ka san wannan ka sani, in ba san ina ga maka cewa da suka ce wannan shekara 5 a wajen Afirka ba malami mai yawan ɗalibansa. Afirka fa, ƙasa 50 da nawa, nan shekara 5 suka ce ba za a ba malami mai yawan ɗalibansa. To me ka fahimta da wannan zancen? Me ka fahimta? Magana ce babba. A taƙaice, dan Allah dan manzon Allah, mu yi haƙuri. Malamin nan ya gama komai. Mu zo mu zauna gaba ɗaya, mu haɗu, duk wanda yadda duk abin da ke zuciyarsa ya gano cewa fa ashe abin da nake tunanin jiya, yau fa na gane gaskiya magana. Malamin nan da ke cewa ni mutum ne, to ba kawai bisa abin da ke ba sun ji da kwakwalwarsa. Ina fata wannan kira zai je ga kunnen duk wanda ya kamata, kuma kowane ne zai kalli abin da faɗa da ilimin basira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mutane su yi sallah, su yi azumi. Kamar yadda misali yanzu idan muna aka wayi gari, za ga saboda mutane ba su fahimci addini ba, idan muna magana game da shirka, cewa kaza ba kyau, shirka ne, ko kuma mun ga wani mutum ya bayyana wani abu na shirka sai aka mai martani, to sai wani ya turo sako sai ce, "Malam, ya kamata ku koyar da tsarki, har yanzu akwai wanda ba su iya tsarki ba, ba su iya alaula ba, ba su iya sallah ba, ba su san hukunce hukuncen addini ba. Ina ma da wannan kuka koyar da mutane, ku daina wannan maganganun na rabe-raben kai ko bambancin aƙida." Saboda ka gane abin da yasa ya faɗa haka, bai fahimci musuluncin ba. Kaga kenan idan muka bar mutane cikin wancan shirkar, ba a wayar da kan mutane game da barin bautan wani Allah ba, to sallar fa ba za ta yi musu amfani ba. Zai zama suna sallah, Allah baya karɓa. Zai zama suna azumi, Allah baya karɓa. Saboda me? Ayyukansu ya cakudu da shirka. Tunda mun ce abu biyu ne dole ka kudurta kuma ka yi aiki da su. Na farko, ka kuɓuta daga shirka. Na biyu, duk wani mushriki ka raba kanka da shi, ya zama da baka goyon bayansa, baka ƙaunarsa, baka bashi wani gudunmawa da zai yada shirkarsa. So amma mutane ba su fahimci wannan ba, sai su fahimci cewa yin magana game da shirka, ko an bauta wa kabarin wani, ko kuma a ci sunan Allah an ba wa annabi, ko matsayin Allah an ba wani malami, wa'innan abubuwan idan muka zo muna magana akai, sai wani ya zo ya ce, "Yaya za ku mai da hankali akan wa'innan abubuwan bayan mutane ba su iya sallah ba?" Sai ka ce musu, ai sallar ba za ta yi musu amfani ba in ba su bar wancan abun ba. Dole sai sun bar wannan shirkan sannan sallar za ta yi amfani. Saboda a garin Makka da aka fara kenan. Shi yasa da annabi ya zo, ba a ce sallah ba, ba a ce azumi ba. Tsawon shekara 10 annabi baya sallah, sahabbansa ba sa sallah. Tsawon shekara 10 sahabbai ba sa azumi, annabi baya azumi. Tsawon shekara 10 sahabbai ba sa ba da zakka, annabi baya ba da zakka. Sai da aka kammala shekara 10 tas, daga baya sai Allah ya ce ayi sallah. Kenan wancan abin bayan an tabbatar da sun yarda cewa Allah ɗaya ake bauta mawa, to yanzu ne sallar su za ta yi amfani. Amma ina amfani ga sallan da mutum za a wayi gari ya je kabarin wani mutum ya sunkuya yana roƙonsa, kuma an jima ya dawo masallaci mai sallah? Ina amfanin sallah, tunda bai da abin bauta ɗaya, ba Allah da yake bauta mawa ba? Kenan ya yarda akwai Allah a sama kuma akwai Allah a ƙasa. Bayan Allah ya ce huwa allazi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilah. Allah shine Allah a sama kuma shine Allah a ƙasa, shi kada yake bauta mawa. Ko kuma kaji wani ya ce, "Akramaka Allah, ga matsalar tsaro ya dame mu, ba ku yi magana akai ba, ko ba ku magana akai, sai ku zo kuna magana game da cewa wane yayi bid'a, wane yayi shirka." Kaga da yake bai fahimci menene manufar mahalittan shi ba. Idan an zauna lafiya a Najeriya, ka je lahira da shirka, mai zaman lafiya amfana maka? Ba ko ɗaya. Dan amfanin zaman lafiyan ka bautawa Allah. To ka yi wa Allah shirka. In ka tafi lahira da shirka da bid'a, wannan zaman lafiyan da kake nema ba zai amfane ka da komai ba. Hasali wa'annan abubuwan su gyaru, wa'ancan a samu matsala. Idan ka mutu da imani ba ka raba wata ba, dan wannan rayuwar ai ba ta da tabbas, kuma rayuwa ce wanda Allah ya alƙawarin za ta kare. Amma lahira fa, lahira rayuwa ce, internal life ne.
Rayuwa ne na dindindin. An fahimta? To idan muka fahimci wannan abin da ke, to sai mu fahimci mutane ai yanzu ba su gaba gane abin da ake kiransu a kai ba. Ya ce ai ya za ku bar kaza ku yi kaza. Shi yanzu shi zai nuna maka yadda za ka yi da'awa. Cikin mu akwai wanda ya shekara 30 yana karatu gaban malamai, wani ya shekara 20, wani ya shekara 15 yana karatu, yana koyon wannan matsalar da kai kake zuwa ka ce ga yadda za a yi. Kai kuma ko shekara ɗaya baka ci a gaban malamai ba ka yi karatu, kai ne zaka nuna wa malami yadda zai yi wa'azi. Ba akwai matsala ba? To a taƙaice wa'innan shine mu abin da muke faɗa, bikin magaji baya hana nawa, baya hana na magajiya. Ma'ana kasantuwan akwai matsalar tsaro a Najeriya ba zai hana mai magana akan shirkar da ake ba. Kasantuwar akwai yunwa a Najeriya ba zai hana mai magana akan kafircin da ake wa Allah ba, kaucewa da hanya da ake wa Allah subhanahu wataala.